Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'a, 17 ga watan Nuwamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince sake sada mu da ku a daidai wannan lokaci a wannan mara. Haka zalika muna roƙo ga Allah Subhanahu wata'ala ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, sannan kuma ya ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya sa mu nisance ta. Muna jajanta ma jami'an tsaro FDS namu na Jamhuriyar Nijar da kuma al'ummar Nijar gaba ɗaya baki ɗaya sakamakon labarin da ya zo mana na cewa an yi wani arangama tsakanin jami'an tsaro FDS namu na Jamhuriyar Nijar da mambobin ƙungiyar nan ta ta'addanci ta AEGS a wani gari da ake ce mata Silatan, wanda baya da nisa da garin Manaka, iyaka da Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali. Amma garin cikin Nijar ne. Muna fatan Allah ya tsare ƙasarmu, ya tsare jami'an tsaronmu FDS. Mutanen da ke cikin anguwar Abiyaso, duk wanda ya lura ya ga tashi da sabkar jirage masu saukar angulu suna zuwa suna dawowa. To ko menene dai, za mu bi diddigin al'amarin mu ji gaskiyar abin da ya faru wajen. Kwana tashi, ƙasa ga watanni 4 Jamhuriyar Nijar ta zama abin tausayi. An gani irin yadda waɗannan sojoji suke ta fama su shiga nan su hita can, su je a koro su, su je nan a kyamace su. An nuna musu cewa ku alama ƙasashen duniya da mayya-mayyan ƙungiyoyi na duniya masu ƙarfin faɗa a shi ba su lamunta ba da al'amarin da kenan yana faruwa a cikin wannan ƙasa tamu. Abin da ya jayo mu ƙasar mu kariyar tattalin arziki ta hanyar saka mata takunkumi, wanda ba ƙungiyar sai da yawo kaɗai ba, ƙungiyar Tarayyar Turai wadda yake tana taka rawar a zo a gani ka'in da na'in wajen abubuwa da suka shibanci tsaro, samar da tallafi wanda ya taimaka mana sosai wajen rage ma gwamnati nauyi, musamman ma abin da ya shahi biyan ma'aikata. To jayewar da waɗannan abokanan hulɗar Jamhuriyar Nijar suka yi ya jayo koma baya sosai a cikin wannan ƙasa tamu, kasancewar ƙasar da a wani lokaci kakin 25 ga wata tuni galibin ma'aikata sun samu albashinsu. Ƙasar da ta kama hanya ta ci gaba sosai ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ma'aikata da dama ɓangarori daban-daban suka yi ta samun ƙari cikin albashinsu. Yanzu me ake gani? Albashin ma duk da ba ya samuwa, to har da ƙoƙarin gutsire shi. Kowane rukuni na al'umma yana nan yana kwama da matsaloli irin na tattalin arziki. Kamo daga cikin gidaje, cikin kasuwanni da dukkan wani rukuni wanda ta dalilin shi tattalin arziki yake motsa, komi ya tsaya cik. Bankuna an gani yadda suke takaddama, suke fama da rashin samun isasshe ko kuma wadataccen kuɗi. Kasancewar su kan kansu waɗanda suke kiran kansu suke jagoranta wannan ƙasa suna fama da wannan matsala dalilin tsuke bakin aljihu da ƙasashen duniya suka yi akan abin da duk ya shafi ajiya ta gwamnatin Jamhuriyar Nijar har sai an maido da tafarkin demokaradiyya. Waɗannan sojoji suna fama da babban matsala saboda ba su iya yin balaguro nan da can banda ƙasashe masu aƙida irin tasu, ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma ƙasar Gini. Sai kuma ƙasashen da su damun ba su biyar tafarkin demokaradiyya. Wannan yana daga cikin mayya-mayyan illoli da suka durƙusar da wannan ƙasa tamu yau har ta zama abin tausayi. Akan maganar tsaro wanda suka nuna ma mutane cewa sun zo su daidaita tsaro, to sai ma ƙara taɓarɓarewa da ya yi. Kwantan ɓauna nan, hari can, amsar zakka nan, korar talakawa daga cikin garuruwansu can, abubuwan gasu nan ba su da kan gado, wanda ma babban abu mafi tayar da hankali.
Sakamakon zakkuwar waɗannan sojoji shine yawaitar mutuwar jami'an tsaron mu FDS, wanda lissahin da ake yanzu, banda abubuwan da aka ɓoye, ba a rasa kashe mana ɗiya da jikoki da sauran dangi da yawansu ya kai wajen 232. Wannan yana daga cikin mayya-mayyan illoli da wannan al'amari na su waɗannan sojoji ƙarƙashin jagorancin babban dogarin fadar shugaban ƙasa suka jayo ma wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. 'Yancin walwala da faɗin albarkacin baki shi ma ya shiga cikin wani mawuyacin hali, ganin irin yadda ake yi ma al'ummar ƙasa ɗoki ɗaiɗai, ba li ba la, babu laihin zamne, babu na tsaye. Wasu ana yi musu abu daidai irin yadda 'yan ta'adda ko 'yan kidnapping suke yi ma mutane, a sace mutum, a ɗoke shi, 'yan uwa da amannan arziki ba su da labarin shi, sai in can tahiya ta yi tahiya sai a ji an ce an kai shi DGDSA, yana hannun Lieutenant Colonel Bala Arabi. Wannan shine ake ce ma ci gaba? Wannan ita ce sakayyar da za a yi ma Jamhuriyar Nijar da al'ummarta? Wannan shine abin da ke kumshe cikin kalmar labusan nunu? Wannan shine kishin ƙasa? Wannan shine an samo ma Nijar 'yancin kai? Duk da kasancewar waɗannan sojoji cikin rashin gaskiya da zalunci irin nasu, yau Allah ya gwado su ga hili, al'amarin nasu na cike da son rai, akwai 'yan baba da rai, akwai shakwaku da mai waɗanda ba a taɓa su, har ma suna da bakin magana, ana gani suna ta ba da umarni. Wannan ya haskaka ma 'yan ƙasa duhun da ke lulluɓe a cikin wannan al'amari na su waɗannan sojoji da suke yi amfani da kalmar labusan nunu a ƙarya ce. Wanda hakan yasa muryoyi suka fara tasowa daga ƙasa-ƙasa. Sakon farko, ma'abuta shari'a cewa da lauyoyi, ta hanyar kwayyace ma mutane zare da abawa da kuma yin tur da Allah wadde da abin da suka kira saba ma hakkin ɗan adam da cin zarafin shi. Abin da ya kamata waɗannan sojoji su ankara da shi, wannan shiru da suka gani talakawan ƙasa sun yi na ɗan wani lokaci ba yana nihin suna ƙamnarsu, ba yana nihin sun amince da wannan karan aiki da zalunci da tozarci da suka yi ma albarkatacciya ƙasarmu ta Nijar. Amma sannu a hankali za su gane shahi ruwa ne, saboda lokaci alkali ne. In dai da gaske ne ana son Nijar, to dole a zamna a yi makai ƙiyamar leli, a yi makai faɗa. Ko yanzu Cani baka makara ba. Baka makara ba, ka sani, mun sani cikin kogon ranka ka yi nadama abin da ka aikata. In ma ingiza ka aka yi, to an aza ka bisa lala hanya wanda yake yau ga mabuɗi nan, shine ka komo ka gurfana gaban 'yan Nijar, ka nemi gafara a yahe ma, ka yi abin da za ya shahe maka dukkan laifukan da ka aikata ma wannan ƙasa tamu mai albarka. Nijar ƙasa ce ta yahiya, ƙasar wa da ƙane ce, ƙasar ɗa da uba ce, uwa ɗaya, uba ɗaya, al'umma ɗaya. Ka yi abin da za ka shake duk laifin da ka yi ma 'yan Nijar, shine maido da tafarkin demokaradiyya ta hanyar maida ma shugaban ƙasa zaɓaɓɓe, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kujerar mulkin shi, ya zo a saita ƙasa, a yi zama irin na musamman, zane kwari da ya yi dauɗa, mu shiga cikin gida mu wanke abinmu. Wannan ita ce mahita, shi ne kalmar labasan nunu, shi ne maganar ƙasa ta ƙasa ce. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.